If there is a prophet after Muhammad, which book did he bring?
Ah, oh, ka gaya masa kaman ba shi prophet Da ka gaya mashi kaman ba mun ce maka kaman ba shi prophet zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da book.
Yana jinka.
He is a secondary prophet. And what we mean by secondary prophet is a prophet without Islamic or a new Sharia law. Ka gane ko? Ya gane haka, shi wannan is just a secondary prophet ne, saboda shi bai da book.
A yan uwa musulmi, mun ji maganar wannan taɓarɓararre, wannan wanda ke dakon kafirci. To shi karan kansa Ahmad Gulam Alqadiyani ya tabbatar mana da cewa duk wanda yake ɗauke da wannan aƙida ta cewa wai akwai wani annabi da zai zo, ko da ma annabi ne wanda baya tare da wata sabuwar shari'a, ko da ya annabi ne wanda yake bai da ɗauke da wata sabuwar shari'a, kawai annabi ne wanda zai zo ya ci gaba da da'awa bisa turba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yayi da'awar cewa shi annabi ne a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko da ya ce shi fa ba a saukar ne da wani sabon wahayi, ko da ya ce shi fa ba a kawo mai wata sabuwar shari'a a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lalle hakika Ahmad Gulam Al-Qadiyani shi ma da bakinsa ya tabbatar cewa duk wanda ya faɗi haka shi ma arne ne. Bari ku ji daga maganar Ahmad Gulam Al-Qadiyani, wanda wannan magana ce wacce aka rawaito ta a cikin jarida ta 'yan Qadiyaniya mai suna Al-Hikam, wacce ta fito a 10 ga watan April shekara ta 1903. Ahmad Gulam Al-Qadiyani, babban zindiki, yake cewa kataba Muhyiddin bin Arabi anna an-nubuwwata at-tashri'iyyata qad inqata'at bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa amma an-nubuwwatu ghayru at-tashri'iyyah fala. Yake cewa wani daga cikin masu aƙidar Rusau, daga cikin arna, ana ce mishi Muhyiddin bin Arabi, ya rubuta cewa lalle annabta wace ke ɗauke da shar'anta addini, lalle hakika ta riga ta yanke da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga annabta wace ba ta ɗauke da sabuwar shari'a, to ita bata yanke ba, ita tana nan tana ci gaba da wanzuwa. Yace walakin, sai Mirza Ahmad Gulam ya ce, walakin ana a'taqidu anna kulla qismin min aqsamin nubuwa qad suddat abwabuha. Yake cewa sai dai fa ni ina kudurta cewa, ina da aqidar cewa dukkanin yanki daga cikin yankuna na dukkan wani kaso daga cikin kashe-kashe na annabta, hakika an riga an rufe kofofin su, babu wata ƙofa wanda mutum zai zo ya ce shi annabi ne ko kuma ya ce shi manzo ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma Ahmad Mirza Ghulam yana cewa a cikin wani littafi mai suna Tablighu Risalat, a mujalladi na 2 shafi na 2, yake cewa ana a'taqidu kulla ma ya'taqiduhu almuslimuna wa ya'taqiduhu Ahlus sunnah. Yake cewa lallai ni ina kudurta dukkan abin da musulmai suke kudurtawa, kuma ina kudurta abin da Ahlus sunna suke kudurtawa, wa aslimu bi kulli al-ashya allati tuthbitu min al-Qur'an wal hadith. Yake cewa kuma ina miƙa wuya ga dukkan abin da ya tabbata na daga Alqur'ani da kuma hadisi. Wa a'taqidu anna kulla man yad'i an-nubuwwata aw ar-risalata ba'da sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khatamil mursalina kadiban kafira. Mirza Ahmad Gulam yake cewa kuma ina kudurta cewa duk wanda yayi da'awar annabta ko kuma manzanci, kaga nan sai ya hada tsakanin annabta da manzanci. Kaga babu wani wayo da za a zo a ce eh ai shi annabta aka bashi ba manzanci ba, ko kuma ai shi annabta aka bashi ba wai sabuwar shari'a ba. Sai Mirza Ghulam Ahmad da kansa ya tabbatar da cewa duk wanda ya kudurta cewa, duk wanda ya kudurta cewa, duk wanda ya kudurta ya ce shi annabi ne bayan Annabi Muhammad, ko kuma ya ce shi manzan Allah ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine cikamakon annabawa, to lalle hakika wannan mutumin makaryaci ne kuma kafiri ne. Ina fata an fahimta. Wa ana u'minu anna wahyar risalati, kuma ni ina imani, inji Mirza Ghulam Ahmad ya ce kuma ni ina imani cewa lalle wahayi na risala bada'a min Adama safiyillah wantaha ala rasulillahi Muhammadin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lallai wahayi na sako na manzanci ya fara ne daga kan Annabi Adam alaihi salam masoyin Allah, kuma lalle hakika ya ƙare ne, ya tike ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan wa musulmi, kun ji inda Mirza Ghulam ya kafirta duk wanda ya yi da'awar cewa Shi annabi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wayannan mutane 'yan Qadiyaniya masu aqida ta Ahmadiyya kenan, suna kudurta cewa faɗin Allah maɗaukaki khataman nabiyyi ba wai yana nufin cewa cikamakon annabawa ba ne, wai yana nufin mafi falala ne daga cikin annabawa, haka suke fassarawa. To amma kuma sai muka samu shi Ahmad al-Qadiyani yana tabbatar da cewa ma'anan al-khatam a larabci shine fa a manufa na ƙarshe, shine na ƙarshe. A inda Ahmad Gulam yake cewa a cikin littafi mai suna Tiryaqul Qulub, yake cewa ana wulidtu wa wulidtu wa wulidat ma'i bintun. Ahmad Gulam, annabin 'yan Qadiyaniya zindiki, yana cewa lallai fa ni an haife ni kuma an haifa tare da ni wata yarinya. Fa kharajat hiya min al-batni awwalan, sai ita yarinyar ta fara fitowa, ta rigaye ni fitowa daga ciki. Manufa yan biyu ne kenan, shi Ahmad Gulam yan biyu ne. Sai ita yarinyar ta fara fitowa daga ciki. Thumma kharajtu ana, sa'annan sai ni ma ɗin na fito. Walam yulad ahadun ba'du li abawayya wa kuntu khataman li auladihima. Yake cewa kuma ba a ƙara haifan wani a bayan mu ba, manufa mahaifanmu ba su ƙara haifan wasu a bayan mu biyan ba, kuma sai na kasance ni ne ƙarshen ƙarshen ƴaƴayensu. Manufa shine ɗan auta cikin ƴaƴayen wannan mahaifa nasa guda biyu. To kaga kenan Ahmad Gulam al-Qadiyani ya tabbatar mana da cewa khatam yana ɗaukan ma'anar cikamako, tunda shi ɗin ya tabbatar da cewa shine cikamako na ƴaƴan mahaifansa guda biyu. A wannan mutumi Ahmad Gulam al-Qadiyani az-Zindiq ya shahara da kafirci da cewa shi annabi ne. Daga cikin maganganunsa yake cewa wallahi alladhi fi qabdatihi ruhi huwa alladhi arsalani nabiyyan. Bayan Ahmad Gulam ya gama tabbatar da aqidar musulunci cewa duk wanda ya ce shi annabin Allah ne bayan Annabi Muhammad, to wannan mutumin ƙarya yake yi kuma babban arne ne, baya da alaƙa da musulunci. To sai kawai wannan tsinanne da ananne ya fito yana cewa fa wallahi alladhi fi qabdatihi ruhi, ina rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannunsa, huwa alladhi arsalani nabiyyan, Allah shine wanda ya aiko ni a matsayin annabi. Wa azhara li sidqi da'awaya ayatin bayyinatin balagha adaduha 300,000 alf bayyinatin. Yake cewa ina rantsuwa da Allah wanda raina yake a damƙi na hannunsa, shi Allah shine ya aiko ni a matsayin annabi, kuma ya bayyana ayoyi mabayyana waɗanda suke bayyana gaskiyar abin da na yi da'awa akai cewa ni annabi ne. Manufa ayoyi ne Allah ya saukar da su, ya bayyanar da su, waɗanda suka kai adadin ayoyi 300,000, duka suna bayyanar da cewa lallai fa shi annabin Allah ne, inji Ahmad Gulam Al-Qadiyani. To waɗannan ayoyin a cikin wannan littafi ne suke? Tunda kaga wancan tsinan nan ya fito ya ce wai Ahmad Gulam ba wai annabi ba ne wanda ya zo da wata shari'a. To mu kuma a nan muna ganin shari'o'i ne mabambanta guda biyu. Shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ma shauran annabawa da suka gabace shi, shine fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ƙarshen annabawa, shine cikamakon annabawa. Wannan ita ce tabbatacciyar aqida ta dukkanin annabawan Allah, kuma ita ce aqida ta dukkanin musulmai, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine ƙarshe, shine cikamakon annabawa. To wannan zindiki sai ya zo yana tabbatar da cewa wai Allah ya saukar da wasu ayoyi wanda sun wuce, waɗanda sun kai dubu, manufa 300,000, 300,000, suna tabbatar da cewa fa shi ɗin annabin Allah ne. To a cikin wannan littafi kenan, a cikin wannan littafi kenan wannan ayoyi suke? Tunda Ahmad Gulam dai shi ya ce shi annabi ne mabiyi, to kenan yana yin ƙarya kenan. A cikin wannan littafi yake jingina wannan? Yana jingina wannan ne zuwa ga littafin Allah Alqur'ani. To kaga kuma wannan ƙarya ce. Allah maɗaukaki yayi alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To sai aka samu Ahmad Mirza Ghulam yana rara gefe, yana tabbatar da cewa wai ai a cikin Alqur'ani akwai ayoyi wajen 300,000, saboda shi ya ambata cewa fa shi bai da littafi. To kaga wannan duka kwan gaba ne kwan baya. Ka ce baka da littafi, sannan kuma ka zo kana cewa Allah ya saukar da wasu ayoyi guda 300. Haba Ahmad Mirza Ghulam. Kaga wannan yana ƙara bayyana ma dukkan wani musulmi wanda ke da aƙida ta musulunci cewa fa Ahmad Mirza Ghulam babban zindiki ne, baya da alaƙa da musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Babban tantirin ɗan iska ne, ba ma guje tsinan ne. Kowane musulmi yana tabbatar da haka. Kuma dukkan wani wanda ya zo yana kwaskwarima ga Ahmad Mirza Ghulam, yana cewa wai ai annabi ne wanda yake bai da shari'a, to wannan shi ma ɗaya yake da Ahmad Gulam ɗin.
Ɗaya yake, kafircin su ɗaya ne. Kafircin su ɗaya ne. Nas'alullah al'afiyata wassalama.